الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allahu Akbar. Jama'a, kamin
والشكر له على توفيقه وإحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدي وحبيبي ونور عقلي وبصري محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين البررة وعلى صحابته صفوة الصفوة نجوم الأمة وغر الميامين اللي زرعوا العدل في الدنيا فأثمرت، وحكموا بكتاب الله فكان عدل، ونشروا في الورى. الله أكبر. إخوة الدين والعقيدة، أحييكم بتحية الإسلامية الطيبة الخالدة اللطيفة المباركة، تحية أهل الجنة يوم القيامة في الجنة، تحيتهم فيها يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun ba da godiya ga Ubangijin Allah madaukakin sarki, Allah mai girma mai sarauta gagara misali, wanda ya tara mu a wannan farfajiya mai albarka, a wannan gari mai suna Nsawam, a wannan anguwa ita ce Zango ko? A zangon Nsawam, cikin wannan babban garinmu na Ghana. Mun taru a gaban waɗanga fusaku masu albarka, 'yan uwa jama'a na Ahli Sunna wal Jama'a, kuma ba na shakka in ce da Allah akwai sauran dariku nan ga Ubangijin Allah ba su hankuri don abin da za su ji mun faɗi. Gaskiya gaskiya ne, idan ta fito yana da wuya ya ƙone kuma. Haka Allah ba su hankuri. Suna nan ne, amma muna ce musu Allah ba su hankuri. Wai nakhtalif wala naftariq. Sabani ne ya zo tsakaninmu da akidu, amma 'yan wayenmu ne ko? Wata bi ma da ka samu uwa ɗaya uba ɗaya, amma kowa ya yi baram-baram da anyan shi. Ko? Ta haka Allah kara muku hankuri. Al'umman Annabi Muhammad, gabanin mu shigo kasan Nsawam, mun ji maganganu da yawa. Ba kira sunan wani, wani alhaji ba kira sunan shi, wani buzu ba kira sunan shi, wani wane ne munkiri, su ma kuma an ce kar su ce munkirai. Kara kira wahabiyawa, mu dai sunan mu dai mu ya mu kira. Ko? Mun dace mu ya mu kira, mu ne wahabiyawa.
Jinin mu wahabiyanci ne. Mu ne munkirai, jinin mu kuma munkirai ne. Mu ne Ahlus Sunna wal Jama'a. Mu ne muka zabe muna so mu bi kan tafarkin nan na Annabi Muhammad. Sauran dukkan wanda ya saura, kowa ya kama hanyar shi. Ni dai dan yi magana, ba zan kira sunan kowa ba. Wannan shine farko, kamar yadda muka ji. An tun ba mu labari, kamin kuma mu farfado, haka muna ce musu Allah kara musu hankuri. In dai an kira sunan wani alhaji, an kira sunan wani malami, Allah kara musu hankuri. Ba abin da aka nufi ba ne, ba fada aka zo ba, gyara ake so. Dukkan mu ɗaya ne fa jama'a. Wani darikan ga, wani darikan ga, wani kaza, wani kaza, duka mu ɗaya ne. Abu guda ne ke kawo bambanci tsakanin mu. Kuma wannan bambanci kuma ina so ku sani, ba zai saya ba, ta aka an sign ko ba sign ba, ba za a doki wannan abu ba har a yi tashin kiyama. Ku sani haka, wannan shi aka nan ne. Domin ku ne masu karatu, ku Ahli Sunna ku ne ɗan karatu, ku ne ɗan nuna karatu. Babu kwamacala, babu na ce kace, babu tifkawa da warwara, babu kilin bibi. A'a, a yi karatu ne sansa. Me Allah ya ce? Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Da muka zo da mu fassara shi, muka ce a fassara shi Alqur'ani bil Qur'ani. In ba samu Alqur'ani bil Qur'ani ba, a fassara shi Alqur'ani bil hadis, ko kuwa al hadis wal Qur'an. A doko hadis a fassara da Qur'ani. In ba sabo ba, sa'an nan akwai sahaba ne, sahabai suka ce Annabi ya fassara shi. Wannan shine mu fahimtar mu. Wannan shine mu abin da muka ci. Amma lokacin da da jawo ya ayyuhal ladina amanu ko ya ayyuhan nas, sai ka ce a'a, ai fassarar yanda ke ka gaje shi gidan kakanninka, ka gan inda matsalar ke zuwa kenan. Kai kakanninka sun ce kaza, sai muka ce a'a, aje batun kakanninka, ni man aje batun kakannina, aje batun rafananka, ni man aje batun rafanaina, mu zo mu duba me Annabi Muhammad ya faɗi. Wannan shine magana. Saka kamin mu shigo, an yi wannan zance, ba kira sunan wani, akwai fitina, akwai, wallahi ba fitina. Allah ba ku hankuri, mu ma Allah ba mu hankuri. Dukan lamarin duka kenan. Na biyu, mun ji zantuttuka har ma wanda ka Musa Samiri. Mun tsawon akwai manyan manyan su, yan layoyi, yan kaza, na ce, eh, laya kuma. La ilaha illa. Wai akwai su, akwai manya-manyan, har ma guda ma shi ya kai darajar Musa Samiri. Ya ce wallahi ko wanda ya fi Musa Samiri ko duk ya nusu na kawo shi. Ai ba batun shi muka zo ba. An dai Qur'ani ya ce boka kafiri ne, sai ka zo kana so in karanta, in ce, a, ai ka gan bokan nan akwai wani yana yin ne da Qur'ani, wani kuma yana karya ne. Boka boka ne, boka kafirci. Ba na ce ka ce, ba zance kilin bibi, ba bin kwana-kwana. Da zuma da Taufik yana magana, ya ce yanzu akan ga wani ya damu kunkun shi ya yi zafi. Ya damu da ya samu ma a ce kan mimbarin ga gaba ɗaya an fita an faɗi, shi kenan shi ce can kan mu gaya musu akwai waliyai. Mu ma muna da waliyai. Mu ma muna da waliyai. Aka yi magana ko wallahi ba su san girman waliyi ba. Su wani ba su san girman waliyi ba. A je a duba cikin littattafai a duniya, suwa suka rubuta littattafai game da waliyan Allah? Shi Wahabiyawa, shi Ahli Sunna. Kaga mun sa akwai waliyai. Mu ma muna da waliyai, amma su muna da waliyi. Wane ne waliyi mu? Allah. Haka Qur'ani gaya mana. Amma baban wani sai ya zama waliyi na. In doko hoton baban wani zo ratiya, alhali ni na da baba. Kaga hankali baya doka. Wannan muka ce ba mu aiki da shi. Yanzu kaga wani yana fada, ya damu, yana cin mutunci. Na rantse da Allah, kaga ana fada, ana damu, ana cin mutunci, ana uwa ka ubanka, na rantse da Allah an taba wani shehu wani darika ne. In ma an taba wani shehu gungungun, wani shehu kafasa, kagan gungungun na ce mu. Eh, ban kira sunan wani ba. Shehu gungungun zai kasance mu ma muna da shehu gungungun. Ban kira sunan shehun ka ba.
Taka na roke ku saboda Allah. Annabi Muhammad ya yi hadisi ingantacce, ya ce, "Rahimallahu mri'in sami'a maqalana fa addaha kama sami'aha." Wani ruwaya ya ce, fa aw'aha. Allah ya jin kan mutum wanda ya ji maganan mu, da ya je zai isar da shi, isar da shi daidai yanda aka faɗi. Taka in an ce Shehu Gungungun, kakan ba da su batun kaki ba. Ba kira sunan taka nuna maluma duka. Kun so don girman Allah. Malam Usman, jazahullahu khairan, wo an ce kara kira sunan wani shehu. Kaka kira Shehu Abubakar Siddiq, ko kaka kira Shehu Muhammad bin Abdul Wahhab, kaka kira Shehu bin Baz, kaka kira Shehu Ibn Uthaymin. Amma ni kana son ka ba da kwatanci da wani shehu, Shehu Gungungun, Shehu Kafasa, Shehu ya fly kan ruwa, shehu ya yi tafiya kan ruwa, kaga waɗanda duka akwai shehannai waɗanda suka yi tafiya kan ruwa. Ba kira sunan shehun ka ba ko lafiya kalau, Allah saka muku da alkhairi. Karatu na ba dan jima ba, saboda ba mu so mu yi dare. Akwai maluma har guda biyu a bayana. Saka zan takaita karatu na ne a bisa kan akida wanda annabi ya bar mu akai. Da ni da kai duka mun tabbatar annabi Muhammad annabin Allah ne. Da ni da kai da shi da ita da suwaye da masu zagin matan manzon Allah, masu zagin sahabban manzon Allah, dukansu kowa ya yarda. Na ji wata ta ce, oh, an zagi matan manzon Allah. Kuma yau ina son tambaye ku, a faɗin duniya ba wani mutum da ya kai annabi Muhammad. Babu wani halitta akan doron ƙasar da ya kai manzon Allah. Wallahi, wallahi. Amma zance ne in ka bar hanyar manzon Allah ka bace. Ta haka lokacin da ka yin nan, mu muna faman mu jawo ka, shi ne zama kuma mu muka toni fa. Ka bar hanyar. Domin annabi ya muna hutuba wanda ake kiran shi hutuba na bankwana, hutubatul wada. Wa ranar manzon Allah ya yi wannan hutuba, annabi ya yi wannan hutuba, hutuban ta zama sananne, kowa ya san da zaman wannan hutuba. An yi tarjaman wannan hutuba a cikin Turanci, a Hausa, a German language, a Faransanci, kai har cikin Cambanci ma an yi shi, cikin Kwatakwalanci an yi shi. Ina fata Kwatakwalawa na nan, Allah kiyaye su. Zabarmanci ma ina fata kamar an fara yi. An yi a cikin Twi, an yi a cikin Ankaranci, domin saƙon manzon Allah ya shiga duniya duka baki ɗaya. Ranar hajjin Annabi Muhammad, wannan hajjin kuma shi zama sanannen hajji. On the 9th Zulhijja, rana na 9 na watan Zulhijja, hijiran manzon Allah yana da shekara 10 cap. Daga ina? Daga Makka. Makka a ina? A bisa kan tudun Arafa. Wani lokaci maluma suka ce bayan sallar la'asar. Kaka sai zama sananne, historical, nothing can change it. Annabi ya yi hutuba, ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana. Inda nake so na doko cikin magana manzo Allah, ya ce, "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di." Ya ce, "Na bar abu guda biyu a cikin ku a bayana. Idan kun riƙe wannan abu guda biyu ba za ku bace ba a bayana. Na bar muku littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad." Shine hadisai ingantattu. Wannan shine abin da annabi ya gaya mana. Shi aka ce wo ayi ɗaya, ayi guda, ayi guda, waɗanda ke dawa, waɗanda ke ce ayi guda, ayi guda ne. Wannan karya ake yi, bai taɓa faruwa kan yi. Wannan karya ke yi, kowa ya kama nashi, kowa na farin ciki da fariya ne da nashi. Abinda muke so mu ce, in dai ana son a yi guda, dukkanmu mu zo mu taru kan tebur ɗaya. Wani zo, kai ma mai zagin sahabban manzo Allah zo, ba wahabiya ke ma zo, salafiya kuma zo, wasu kuma sunansu Ahmadiyya, ku kuma zo, Kadiriya zo, Kashbananiya zo, Alutiya ku zo, dukan ga ya, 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 ya suna ƙarƙashin musulunci ne. Na rantse da Allah, duk wanda ka ji an ce ya, kai hankali. In kana zuwa ka gan anyan da ka ji ya, ya steady, steady, seriously. Muni yan kaza sai ka ji ya ƙarshen, to steady. Allah kiyaye. Bari in ba da misali, kamar a ce Ahmadiyya, kagan ya ya zo cikin, Alutiya, kagan ya ya zo cikin, Kashbadaniya ya zo cikin ko?
Jauhariya, Jahmiya, Ash'ariya, ya na ransa da hadda zatin Ubangijin Allah da rai nake hannun shi. Dukkan ya, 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 wallahi ba su yi hankali ba, kiyama shi sun sha duka. Wallahi, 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 tsakani da Allah nake gaya muku. Amma akwai wani guda baka jin ya a kai. Su suka yi kokari suna so su ba mu ya, kuma ba ya cikin. A cikin maganar Malam Taufik kun ji ya ce kamar Ahlus Sunna wal Jama'a, kaji ya Ahlus Sunna wal Jama'a. Na ransa da Allah, jagoran mu, shugaban mu shine wa? Shine Annabi Muhammad. Ba mu takama da kowa, kowa ba kowan kowa bane a gaban mu ba. Abubakar ba aiko mana da shi ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba aiko mana da shi ba. Abubakar yayi magana, muka ga magana shi ya dace da Qur'ani da hadisi, sai mu dauka. Maganan Abubakar Siddiq ya karo da maganan Annabi Muhammad, ya karo da maganan Qur'ani, sai mu jefa. Sam yanda aka, wannan shine tarbiyya. Wannan shine abin da Annabi ya nuna mana. Annabi ya ce, na bar ku da Qur'ani da hadisi. Shi aka waye gari yau, shi aka bar Qur'ani da hadisi, wanne ne akidar manzon Allah? Kowa ya ce Annabi nake bi, kowa wo Annabi nake bi. Ba ni phone nan, ba ni in gwada musu abu. Kaga Malam Taufik ya yi wani magana, shi wani ce kamar karya ne, ba karya ba ne. Ya faru, ya faru. Yawan da muke so cikin mota shi na gani, gashi nan. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, tsakani da Allah, tsakani da Allah. Wannan abu ake faman jan hankalin mutane. Ku gane, wallahi duk abin da aka kira shi da ya ba addini ba ne. Yanzu akan ga, ka duba inda muke wazi, ga maza nan, ga maza gaba, ga maza nan. Ina muka bar mata? Ga su nan baya. Ga mata suna zanne baya. Da mun ga wani kato da ya bi mana shi, mu ce, "Ku tare shi ko mata na zanne wuri, matan mutane na cikin su, ƴaƴan mutane na cikin su." Wannan shine addinin Annabi Muhammad. Taruwa ne ake yi, ban san wani taruwa ake yi ba, Allahu a'lam wani irin taruwa ne. Wa taruwan maulidi ke ka faɗi. Jama'a, ga wanda ya faɗi, wange faɗi, Malam Abu Dujana shi ya faɗi, ya fito Tamale. Ahlu Sunna ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Shi ya faɗi. Kuma gaskiyan magana, abinda ake yi kenan. Mace ne mai babban duwawai, babban duwaiwai, inda ta zo kuma tana rawa, la ilaha illallah, tana rawa irin rawan mafuka. Ga manya-manyan duwaiwai suna ta rawa a baya, gaban kuma babban mai rawani. Inda mai rawani ya ji daɗi, kowa gan ko, inda ya taso sai ya fito da kuɗi, sai ya zo yana yin buki, yana buki kan wannan duwaiwai. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. A nan nake son jawo hankalin ku, wani abu kuma ya faru nan ga mu ma ba mu yarda da wannan abu ba. Isa ta'khirul bayan an waqtil haja la yajuz. Da zo alaramma na karatu nan, wani bawan Allah ya taso ya zo ya zuba mai kuɗi. Wannan bid'a ne, ba addinin Annabi Muhammad ba. Wannan ba mu yarda da shi ba, ba mu yarda da wannan ba. Inda ka taso Qur'ani ake karanta ko, bawan Allah, jazakallahu khairan. Inda ka zo nan shi ka dunkule shi ka zo ka sa cikin aljihun alaramma. Amma wai ka zo ka saya kana zuba mai haka, mu ma mun faɗi cikin wannan kenan. Ba daidai ba ne. Nan an zuba, Qur'ani ake karanta, nan kuma ana wai zikiri ake yi. In aka kira sunan zikiri, ba kira sunan kudu, mu ma muna zikiri ko mu duka.
Annabi ya kawo mana zikiri, sa mu muna zikiri. Ina da zikiri da nake yi, amma wane ya kawo wannan zikiri? Annabi Muhammad. Wallahi ba wanda ya isa kawo mana wani zikiri mu karɓi shi Annabi Muhammad. Taka bawan Allah, wannan gyara ne na cikin abin da aka yi dazu. Kar mu zo muna fadiwa, shi mu ma ana gamu muna hafkawa a cikin waɗannan ƙananan ƙananan bid'a. Wannan ba daidai ba ne. Da ka tasho shi ka sa cikin aljifun shi, amma yanda ka zo ka san shi ka zuba mai haka, wannan irin shi ne kenan aka yi. Allah ya katar shi mu. Magana na ta biyu shine, ta uku ke ga ko wai na uku ke ga. Magana na na uku shine, wallahi jama'a, kowa ya sani wani addini za ka yi tun baka gamu da Allah ba. Hadha dinu amana, hadha dinu amana. Wannan addini amana ne Annabi Muhammad ya bar muna. Wasu sun yi zub da jini, wasu sun yi rashin iyayensu, an kori wasu gari. Na rantse da Allah, Mus'ab ibn Umair, the first ambassador in Islam, uwan shi ajiyar birni ce a Makka, kyakkyawan samari ne. Makka ba samarin da ake kara shi da Mus'ab ibn Umair. Yana dan samarin shi ya anshi addinin Annabi Muhammad. In ya fito marance a filin Ka'aba, in ya fito marance goshin fadiwar rana da shi da mukarrabansa, in ka ga Mus'ab na tafiya, na rantse da Allah, duk mace da za ta wuce shi ta walwale, ta kai wali, ta kalle shi. Kayan gwalagwalai ne na zinariya yake zubawa. Mus'ab ya bar wannan duka, ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Uwan shi ta hana shi komai. Mus'abin da in zai ci abinci haka ake tattaru ana sai ana kallon shi. Namomi ne iri-iri, abinci ta zamanin su iri-iri ne. Aka waye gari zo na cin busasshen biredi da busasshen dabino. Bayan Allah, Mus'ab ya bar waɗanda ababen duka, ya kama hanya ya je Madina. Kan manzon Allah ya zo Madina, ya musuluntar da kusan gidajen Madina duka kaka, an shiga musulunci. Mus'ab ya yi yakin Badar. Ranar yakin Badar shi ke riƙe da flagin Muhajirun. Aka je yakin Uhud, yaki ta biyu a cikin addinin Annabi Muhammad. Mus'ab ibn Umair yana riƙe da tutan Muhajirun. Aka wulgo da mashi, mashi na zuwa ya shiga manzon Allah. Mus'ab ya zo ya saya ya karɓi wannan mashi. Aka gunta hannun shi, haka hannu ya fita ya faɗi kasa, jini na kwarara. Ya kama wannan flagin musulunci da hannun shi ta hagu. Aka gunta wannan, Mus'ab ya rungumi wannan flag da hannun shi, gunta yin haka, jini na ta kwarara. Aka yi caka-caka da naman shi, ya faɗi ya bar duniya. Waɗanda mutane sun yi mutuwa da addinin Annabi Muhammad. Suka riƙa wannan addini amana, ya kai ga ni da kai yau, shi muka ce waɗanda duka wasannin yara suka yi. Amma bayan su aka introduce wasu sababbin ababai cikin addini. Shi ka ci shiru kana yi magana. A ce manzon Allah ya bar duniya da shekara 1000, 1000, 1000 years. Sannan aka introduce wasu ababai cikin addini, shi aka tilasta mutane kuma a kama wannan abu. Haza dinu amana, mutanen Nsawam, na gaya muku, da sunnanku da tarikanku da wani kowanne ne tarika. In aka ce tarika larabci kuma ba kira sunan kowa ba. Darika aka ce. Ka ji maganar nan. Tarika, to bari ce tarika. Da sunnanku da tarika. Kowane tarika. Ina kiran hankalin kaina, ina kiran ku, wallahi addinin manzon Allah amana ne. Hadha dinu amana. Malam ya ci gaba sai ce, wa bihi tus'al amama Allah yawmal qiyamah. Akan wannan addini za a sayar da ni da kai da uwata da uwanka. A yi mana question gaban Allah. Kan wannan addini an sayar da kowa da kowa kiyama. Da Shehu gungungun da Shehu kafasa. Kowa ya sai gaban Allah a yi mai hisabi kan wannan addini. Wa bihi tus'al amama Allah yawmal qiyamah. Kan wannan addini da maka question gaban Allah kiyama wallahi. Domin Allah ya riga ya gaya maka. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sai Allah ya ce, ma uridu minhum min rizq wa la uridu an yut'imun. Allah wai ban halicci mutum da aljanni ba, shi ka zo ka bautata mini. Bautatawan kuma shi Allah ya aiko da managing director of Islam.
Shine Annabi Muhammad. Dole ne, dole ne, wajibi ne. In da yi addini, a yi addini wanda manzon Allah ya kawo. Dole ne, dole ne, dole ne, dole ne. In baka san dole ba, ina gaya maka wajibi ne. Hada dinu amana. Wannan shine magana da nake gaya da mutanen Nsawam da mu Ahlus Sunna da sauran dariku duka baki ɗaya. Wannan addini amana ne, kuma wannan addini kanshi da sayar da mu kiyama a yi muna tambaya. Shi malam ya ce, fanzuru amman ta'khuduna dinakum, fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Kowa ya kalle ya duba daga wurin wa nake ansan addini na, wa ke bani ilimin addini na, wa ke min fatawa game da addini na. Jama'a, an fatawa da dama, kuma kowa na da hankali yau. In ka zo ka zama gaban maluman ahli sunna, har almajirin ahli sunna, har mace ta ahli sunna, na rantsi da Allah kana ga rayuwar daban ne, rayuwar daban ne. Mace ta ahli sunna in tana saye tare da mace wanda bata zama ahli sunna ba, kana ga bambanci. Taka muna kara fadiwa, komin lalaci, komin lalacin mace ahli sunna, komin lalacinta, na rantsi da Allah ta fi ki so 10, ta fi ki so 10. Taka kowa ya duba daga ina da ka doko addininka. Addinin ga an sayar da mu kiyama a yi mana tambaya, mun ansa question gaban Allah kiyama. Taka ina gaya ma kaina, ina gaya muku, mu komo baya mu kama addinin manzon Allah. Kar ka yadda gaban ka a zage sahabin manzon Allah, a zage matan Annabi Muhammad. Dukkan su suwa suke tashi suke fada? Zaka ga ahli sunna ke fitowa suna fada, ahli sunna ke cin fada. Ba mu yadda a zage wani sahabi ba, ba mu yadda a zage matan manzon Allah ba. Akwai wanda suke cikin wannan garin Nsawam, wanda suke cikin Ankara, suna nan a Tamale, suna nan a Kumasi, akidan su shine sun yadda Nana Aisha amaryan manzon Allah mazinaciya ce, ta yi zina, kuma a raye manzon Allah yake. Ma'ana ta yi kwanto, ko ya suke kira wannan abu, ma'ana ta fita bayan manzon Allah, ma'ana ta yi adultery. La ilaha illallah. Wanga magana an yi shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Ka taba jin wanda ya fito yana defend? Ga Qur'ani ya sauko, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, har zuwa ƙarshen aya. Allah yana wanke Nana Aisha a gaban manzon Allah aka yi wannan. Amma har yau akwai akidan da suke riƙe da shi cewa Nana Aisha mazinaciya ce. Ka taba gan an fito ana fada, an damu da wannan abu? Ina tambayan ka, ku nake tambayan, ku ansa mini. Ku da ke nan daga ku nake. Kun taba gan wani ya fito yana cin fada wai an zage matan manzon Allah? Kuma ina tambayan ku, kun taba gan wani ya fito yana cin fada an zage matan manzon Allah? Ina tambayan kowa wannan ga tsakani da Allah, wani ya taba fito yana bisa kan Facebook ko bisa kan maza ko ina yana cin fada wai an zage matan manzon Allah? Ina tambayan ku kuma yan gabana da yan kameraman duka, kowa ina tambayan ku, ku da kuke can ina tambayan ku, dukan ku da kuke zamne can ina tambayan ku, ƙarƙashin rufa, kun yarda da haka? Wannan zaman mu, na rantse da Allah, kiyama an yi hisabi akan wannan zama. Allah ya shaida mun isar da saƙon Annabi Muhammad gare ku. Suwa suke fitowa? Suwa suke fitowa? Suwa suke fitowa suke defend? Ku ansa mini. In kun yarda ahli sunna ke fito suna defend, ku ce Allahu Akbar. Ahli sunna kenan da ku yi kabbara ku ce Allahu Akbar. Ku yi kabbara ku ce Allahu Akbar. Na biyu, na biyu, na fudu, na fudu. Da yanzu nan da ka gan a bisa kan Facebook an fito an faɗi wani kuskure game da wani shehu wani ɗarika, Shehu Gungungun ko Shehu Kafasa. Da da ka ji an fito an yi magana game da wannan, zo ka ga yadda ake fito ake yi. Yanzu haka ga malam yana ce an je an sign. Kai, wannan magana yana ci a cikin zuciya, na rantse da Allah. Akwai takaici sosai a cikin zuciya, amma wallahi mun sai gaban Allah kiyama. Wallahi sai Allah ya yi hisabi. Na rantse da Allah, ina gaya muku, dukkan manya manyan da kuke cikin aka je aka yi wannan abu, wallahi in ba ku dawo baya Kun je kun gaya da wannan IGP ko su wane ne kan cewa yanzu mun dawo fahimta ne, za a yi a kira sunan kowa, za a yi wa'azi a kira sunan kowa. Mu ma mun zo mu kira sunan su kuma nasu. Lafiya kalau ne. Mu mun buɗe hanya, ku zo ku kira sunan kowa. Shekaru da nawa, shekaru nawa kuke wa'azi kuke kira sunan kin shekanninmu kuna zagin su? A kira Bin Baz. Ko shekaran jiya ga daga Accra, akwai wanda ya sha tea ya koshi, rasta ne, rasta. Wani rasta ne yana Madina. Ya sha tea ko ataya ne, cikin jin daɗin shi, wai takalmin wani shehu, wai takalmin wani shehu ya fi maluman Saudiya duka. Wani shehu ya ce, na kira sunan wani shehu, amma shi ya kira sunan wannan shehu. Ni dai ban kira sunan wannan shehu. Malam Yusuf ya ce one sign, kada kira sunan wani shehu. Amma magana da nake fadiwa, wai takalmin wannan shehu ya fi takalmin shanan Saudiya duka. Da dai fara kira shi ya ce wani Bin Baz ne, wani Haisami ne, sha da ya kama shi. Domin duk maluman Saudiya duka da an ce Bin Baz, sai ka ji an ce Ibn Uthaymin. Sai na gano ashe shege rasta, ashe Ibn Uthaymin yake so ya ce, sai ce Haisami. Kaga Allah kama shi. Wallahi, wallahi, saukin lamari ne. Babu fada. Ba fada. Shehu na ce kaza, kawo littafi ka aje, mu buɗe. Shehu na ga abin da ya ce, na hujjan shi ga kaza, ga kaza, ga kaza. Mu koma cikin Qur'ani, ya dace, eh, shikenan. Kai ma shehu ka ya ce kaza. To wanga fada ne, ba fada. Amma wayanda suka yadda har aka je aka yi wannan signing, waɗanda aka yi signing da Allah arna ne, su na ruwansu, su dai peace suke nema ko, babu damuwa. An je an yi wannan abu, amma na roke su tsakani da Allah. Ya Allah, muna rokan ka don girman zatinka. Duk ran da aka zagi wani sahabi a cikin wannan garin Nsawam, kowa ya karkata kunnin shi ji. Duk ran da kuka ji an zagi wani sahabi, duk ran da kuka ji an zagi wani sahabi, ko an yi wata bakan magana game da wani sahabi ko matan manzon Allah, ku ahli sunna da ku nake, da ku ƴan dariku da kowaye da ku nake. Sai ba ku tashi kun je wurin wannan IGP, kun je kun gaya mai to ga wasu kuma sun zage muna manyan waliyan Allah. Domin na rantse da Allah, in ji babban malami daga can ƙasar Najeriya, shi dai na kira sunan shi ko, don shi ba Ghana yake ba. Shehu Tahiru Usman Bauchi, dattijo ne, abokin malumman mu ne, ko in ce abokin ubannin mu ne. Wallahi ni da shi akidar mu daban-daban take. Akida na daban da akidan shi. Amma yayi wani magana na gaskiya, ya ce wallahi in dai sahabban manzon Allah ba su kasance su ne farkon waliyan Allah akan doron ƙasa, to dan Allah baya da wani waliyai. Ka ji magana da ya faɗi? Wanga ke ce, "Hadha huwa al-haqq min fami al-adu." Ya. Ko ko wasu suka ce, "Al-haqq huwa ma shahida bihi al-a'da." Gaskiya ne ya fito a bakin Shehu Dahiru Usman Bauchi. Ya ce, in dai sahabban manzon Allah, in sahabban manzon Allah ba su kasance waliyan Allah akan doron kasa ba, to shi dai Allah baya da waliyai. Waɗanda ga duka an zage su a cikin ƙasar Nsawam nan, ba wanda ya taba tada jijiyan wuya, ba wanda ya taba ce bari a je wurin IGP, an zage muna sahabban manzon Allah, ai gwagwarmaya a hana. Amma an yarda wai saboda an kira sunan wani shehu gungun ko shehu kafasa, an je ana waɗanga ababai. To Ubangijin Allah ya shirya da mu da su duka baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ne, ka ba mu ikon bin gaskiya. Allah ka kiyaye mana kariya, ka kiyaye mana tasuniya. Da na saya nan ga kun ji na faɗi Allah ya ce, Annabi ya ce ko, da muka zo Malam Suraj kenan yana jawo ayoyin yana ta fassarawa. Ayoyi Malam Suraj ke ta jawo yana fassara, yana sauka. Malam Taufik kamin ya hau, alaramma gashi nan zaune can, ya zo ya zuba ayoyi, ayoyi. Malam Taufik ya hau, ya zuba ayoyi yana fassara. Bayan shi, sannan aka kawo ga, ya sunan shi, wannan almajirin mun daga sai, jazakallahu khairan. Ya zo ya zuba ayoyi, ya zo na sai nan kun ji na kira sunan wani kaza. Kun ji na ce wani gatanan gatanan kaza. Ayoyi muka ja ko da hadisai ko. Malam Usman in ya tasho ayoyi zai ja. Doktor Abu Dijana ya tasho ayoyi zai ja. Doktor Faran yana nan ya tasho ayoyi zai ja. Malam Muhammad Awwal ya tasho ayoyi zai ja. Na rantse da Allah, wannan shine karatun da Annabi ya nuna mana.
In ba ka son wannan, me kake so? Da muka zama nan, kun ji mun ce wani shehu ya fly, ko wani shehu ya yi tafiya kan ruwa, shi wani wali ya yi fushi, inda ya fushi, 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 inda ya duba wani, shi faɗi ya mutu. Daga Accra aka faɗi wannan magana, wai wani wali ya yi sujjada 40 days, yana cikin sujjada 40 days. Karya, fi sabilillahi. Wanda 40 days, yanzu ka tambaya 40 days na azafar, ina lasar, ina magariba, ina lisha, ina asuba, ina sallan juma'a, duka ba suna, ina hailala, ina hamdala, ina karatun Qur'ani? Wo duka an shiga cikin waliyantaka, an kai wani wuri, an kai kutubi, an kai gausu, an kai wanda ya taso bayan 40 days inda ya fito, she wani ya tafi, she inda zai jarraba waliyintakan shi, inda ya duba wani muridi, shi faɗi shi mutu. Ba kung fu ba ne, ya zama shehu mai tara, wali mai tara. Sai na tambaye, na ce, me yasa tun da aka yi duniya, wato ku waliyanku kowane lokaci waliyan suwa, yan sauran da mutum kowa na da waliyai ban da mu. To wallahi kaka riƙe kowa waliyi, Allah shi ne waliyinka. Haka Qur'ani ya faɗi, Allahu huwa waliyyul ladina amanu. Allah wo shi ne waliyan waɗanda suka imani da Allah. Sauran kowa ba waliyin kowa ba ne. Allah kuma ya san waliyyi a cikin mu. Taka kowa na yin zama waliyyi. Wannan magana ne ba su so mu faɗi. Me yasa? Saboda ana son a dinga tara shinkafa buhu buhu, ana kawo gidan wani mutum guda, wanda shi ne waliyyi. Wallahi summa tallahi, kowa na yin zama waliyyi. Kuma ni ban shakka tsakani da Allah in ce a cikin zaman mu nan, da left da right, da gabana da bayana, ba za a samu mutum guda a cikin mu nan ya zama waliyin Allah. Za a samu mutum guda a cikin mu nan, amin shi kawai ya ishi ubangijin Allah biya bukatan mu dukan mu. Wannan shine akidan mu na Ahlus sunna. Wannan shine akidan da manzon Allah ya tarbiyyantar da mu akai. Rabbana Rasulullah ala ma'idatir rahmaniyya. Annabi ya muna tarbiya ne a bisa kan teburin ubangijin Allah. Kaga an bar mun gane kowane ya zama waliyi. Ba zana kan goshin wani dole wani shine waliyi ba. To kaga irin waɗanda karatuttuka shi kake jin shi bakin su Malam Usman, shi kake jin shi bakin su Malam na da Sheikh Malam Isam, shi kake jin shi bakin su Malam Suraj, ga malumu suna zabi, shi za ka ji bakin su. Da wuya ka ga wani ya kira kanshi wa waliyi. Wannan shine akidan mu, wannan shine abin da annabi ya daura mu akai. Dole ne a da mutane. Wai wani na da, subhanallah, wai dole sai an zo gidan wani. Bari in gaya maka, duba, karya ne, karya ne. Wai sai an zo gidan wani sai yayi addu'a sannan Allah ya karɓi. Ke yanzu bari in gaya miki, uwanki tana nan a duniya, uwanka na nan a duniya. To na rantse da Allah, ba wani malami akan doron kasa wanda Allah ya fi karban addu'an shi fiye da uwanka ko ubanka. Wannan shine akidan da Ahlus sunna muke nuna ma mutane. Wannan shine tarbiyyar da Ahlus sunna muke nuna ma mutane. Kina neman miji, kai kara a wurin uwanki. Je ka ki durkusa gaban uwanki. Mamata, ina son ki mini addu'a, Allah fito min da miji na ƙwarai. Manta da wani, ki je gidan wani gungungun, wani kato, wani kaza, ya ce ki kawo akuya, wani farin akuya da jan akuya da wani taka da za ka ba labari wani wannan na rukiya daga Accra. Wai na rukiya, daga cikin rukiya yanzu an fara kawo akuyoyi da busuru. Har aka kawo akuya ranar nan, akuya da rago suka zo suka gamu cikin gidan shi. Wani ya kawo akuya, wani kuma ya kawo rago. Shi iya aka yi aka yi, shi akuya da rago suka fara fada. Akuya da rago suka fara fada. Akuya da rago suka yi fada, suka yi fada. Kuma confusion ya zo tsakanin dabbobi, kamar yadda confusion ya zo tsakanin mutane. Ko ana zamne nan, an dore akuya nan, an dore rago nan. In ya kai ne daga kwancewansu kenan, she kamar akuya ya yi batun banza ne. She ragon kuma ya fushi. Isa fushin ragon Allah kadai san me ya gama su. Ni dai ina ba da example da Allah zai faru haka nan ne. Ragon na gan ke me ka zo yin nan, akuya kuma na gan ke me ya kawo ka nan. Sha biyu ya gama su fada. Aka fara ƙaho, aka buga kafo, aka buga kafo, aka buga kafo. Ka ji mamaki tsakani da Allah, idan Allah ya batar da wasu mutane. Kuma wa wannan wanda ke wannan rukiyan, wai shi kuma yana da'awan Ahlus sunna. Da muka zo muka yi bincike akidan shi, sai muka gano kamar, oh, can da ya fito daga yan.
Isan da yake daga yan nan yanzu dai kasuwan ya fara mutuwa da yawa, an fara gane kamar bokaye makaryata ne, bokaye mazinata ne, bokaye yan zina da matan mutane ne, bokaye yan cin amanan mutane ne, bokaye yan karya ne. Yanzu da aka fara gane musu, she su ma yan bokaye she da dama cikin su suka balle, she suka shiga rukiya. Isan yanzu ya ce rukiya yake yi. To yanzu da ya zo dai, inda mai akuya ta zo, inda mai rago ya zo, she ce, "Eh, wallahi ku biyun ga aljannan ku sun fushi serious." Wai aljannan su ne suka yi fushi, sai aljannin wanda ta kawo akuyan da aljannin wanda ta kawo ragon suka fito, suka zo suka shigo cikin ragon da akuya, yasa aka yi wannan fadan. Yasa yanzu haka an jima akuyan nan ciwo. Taka ita wanda ta kawo ragon nan ta koma ta je ta sayo sabon akuya ta kawo. Format. Allah kaɗai san in shi ya gama su fada, Allahu a'lam. Ya Allah, mun roki ka, ka tabbatar da mu kan akidan Annabi Muhammad. Na gaya muku ƙarshen magana na shine, ina gaya ma kaina, ina gaya da malumman Nsawam duka baki ɗaya, almajiran Nsawam, ajiyoyin Nsawam, alajan Nsawam, maza da mata, da dukkan dariku, har da Ahlus sunna, dukkan mu baki ɗaya, ina so in gaya mana wannan kalman adalci. Hada dinu amana, wannan addini amana ne. Wa bihi tus'al amama Allah yawm al-qiyamah. Akan wannan addini da sayar da ni da ku duka, ai mana hisabi a ranar tashin kiyama. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Taka kowa ya sani daga wurin wa da ka karbo ilimin addinin ka. Mutanen Nsawam, wannan shine amanan da na kawo muku. Wannan shine saƙon Annabi Muhammad da na zo muku da shi. Wannan shine gadon manzon Allah da muka zo muku da shi. Taka Ubangijin Allah ka sa da ni da ku duka muna cikin waɗanda za su ci amfanin gadon manzon Allah. Abinda muka faɗi cikin mizani Allah ka saka, inda muka yi kuskure Allah ka gafarta mu. Zan mun sake haɗuwa a bisa kan wannan farfajiya, Allah nuna mana wannan rana. Idan ba mu sake haduwa ba, da ni da ku duka ilal jannatil firdausi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.